Sun gama cin abincin suna hira, Fafa ya ce, "Momsi, a wace unguwa Didima take?" "Tana Federal Locus, ta ce ma gobe za ta zo." "Ok, to shikenan, ba matsala, bari na dan huta." Da yamma Lis ya fito cikin wasu black trouser da red shirts mai dogon hannu, hannunsa riƙe da wayoyi. Momsi ta ce, "Ina zuwa haka?" "Momsi, ina son fita kawai domin zan je na siyo abu." "To kai da baka san gari ba, sai dai driver ya kai ka ko?" Bayan magariba yana zaune a ɗakinsa, TJ ya kira, yana ɗagawa ya ce, "Ya aka yi ne?" Dariya ya ta yi, "Ka san ni ne?" TJ ya ce, "Ina ta fajiran call naka, ina ganin bakon layi na san kai ne." "Ok, to ya ka samu mutanen gida?" "Lafiya lau, sai dai ina missing ɗin Abarfa." Fafa ya ce, "Ina, ai sai dai na fita na nemo ta." TJ ya ce, "Shege mutumina, ai Dad ya kasa ya tsare, haka na haƙura, amma gobe zan shigo." "Ok, sai na ganka." Ran nan haka Fafa ya yi tatil abinsa, nan ya hau bacci kamar ba gobe. Momsi ta shigo, yanayin da ta gan shi ya bata tsoro, dan gefensa kwalabai ne na syrup da giya, ga wasu drugs a gefe. Daddy ta kira, ya zo ya gani ta kai shi ya hana shi magana, kawai ya juya ya fita. Da safen Momsi ta tuhume shi akan abin da ta gani, ya ce, "Haba Momsi, menene a ciki? Kawai fa ina ɗan wartsake gajiyata ne." Ganin ya ƙi sauraron ta ya sa ta ce, "Allah ya shirye ka." Satin Fafa ɗaya da dawowa, Daddy ya ce ya shirya su je Damban weekend. Ana gobe za su tafi ne. Suna zaune a falon Daddy. Daddy ya ce, "Al'amin, menene za ka kai wa Fauziya tsaraba?" Fauziya? Ya maimaita sunan kafin ya ce, "Kohe Fauziya? Waye Fauziya kuma?" Dan shi har ga Allah ya mamanta da labarinta. Daddy ya ce, "Tumare Dulhan, amaryarka mana." "Dulhan, Dulhan?" Ya maimaita sunan. "Yar gidan Uncle Usman mana Fafa, kake kamar ka manta ta." Nan take ya tuno, ya turmuke fuska, ya ce, "Please Daddy, ka bar wannan maganar, domin ni bani da abin da zan bata." Yana faɗin haka ya yi hanyar waje. Daddy yana kiransa ko ya juye ya fice abinsa. Daddy ya ce, "Hajiya, ki haɗa mata kayan kwalliya, kuma dole ya kai, rabu da shi." Momsi ta ce, "Ai Fafa rigima ce da shi, ba damuwa, za a haɗa." Ranar da suka je Damban, Daddy ya ba wa Fafa kayan kwalliyan da Momsi ta haɗa, ya ce ya je ya gaida mama, ya kuma ba wa Fauziya, idan ba haka baransa zai yi matuƙar ɓaci. Haka ya karɓa ba don san ransa ba, ya tafi. A tsakar gida ya samu mama tana tsefe wa Fauziya kanta, sai kuka take, wai zafi. Da fa mama ta karɓe shi suka gaisa, mama ta ce, "Ba za ki gaida yayan naki ba?" Fuska shaɓe-shaɓe da kuka, ta ɗago aika kallo ɗaya ya mata, ya kau da kansa. "Ina yini?" ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. "Lafiya kawai," ya ce. Miƙewa ya ce, "Zan tafi, ana jira na a waje." Ajiye ledar hannunsa ya ce, "A gaida Abba, gobe zan zo na gaishe shi." Mama ta ce, "Na gode, Allah ya saka, madalla, a gaida su Hajjan." Ya amsa ya fice abinsa. Yana tafi a mota yana saƙa da warwara. Dan gaskiya zan je na samu Daddy ya ma warware wannan alƙawarin. Haba, wata ƙazamar yarinyar nan, to shi ma aure zai ce zai haɗa ni da ita? Wallahi ba zai yi ba sam da sake.
Yana isowa gida, falon Daddy ya nufa, amma ganinsa da baƙi ya sa ya juya room ɗinsa, ya wuce rai a ɓace, zuciyarsa kamar ta fashe, haka yake ji. Da shigarsa ɗakin, ya ɗauko syrup ya ɓalle murfin ya kai bakinsa, sai da ya shanye tas sannan ya aje. A hankali ya fara jin ɓacin ran yana raguwa, domin ya fara jin sa tamkar a cikin duniyar sama. Yana nan kwance, shi ba bacci ba, haka kuwa shi idonsa ba biyu ba, har aka yi sallar magariba bai tashi ba. Daddy ne ya shigo ya matso dab da shi, ya ja yatsun kafarsa, ya kuma kira sunansa, "Al'amin." Jin bai amsa ba ya fara tunanin ko bacci yake. Kana daga bisani ya ƙara kiran sunansa, "Al'amin." Sai a nan ya motsa tare da faɗin, "Daddy ya ce, "Au, kana ji na kai shiru har aka yi sallah baka fito ba? Na ji ai zan yi. To is better ka tashi, ka san lokacin magariba da wuri yake ƙurewa." Da ƙyar ya miƙe zaune domin duk jikinsa ciwo yake masa. Daddy ya juya zai tafi, ya ga kwalbar syrup a gefen ɗakin, ya sa hannu ya ɗauko, ransa a ɓace ya kalli Fafa ya ce, "He safke, ma'ana menene wannan?" Gami da nuna masa kwalbar syrup ɗin. Shi kuma Fafan bai ce komai ba, sai ma ɓata rai da yi. Daddy ya ce, "Yanzu Al'amin, abin da kake kana kyautawa kanka kenan? Ka dubi irin abin da kake sha, tamkar baka san illarsa ba." "Haba Daddy, da wanne zan ji ne? Da irin kashe mun rayuwa da kuke ƙoƙarin yi, ko kuma da wannan surutan naka?"
Wanne irin kashe maka rayuwa kuma? A Daddy, waccan ƙazamiyar yarinyar da kuke ta faman san wai ita zan aura. To wallahi ni dai da na auri wannan yarinyar har gara ma na mutu ban yi aure ba, domin mata ba sa gabana. Daddy ya ce, ka sani ka fi kowa sanin mahimmancin rayuwa. Ka sha wannan, ka sha wancan, kamar ba dakta ba. Ko so kake ka ce baka san illarsa ba? To wallahi ka shiga hankalinka da wannan shaye-shayen naka. Idan ba haka ba, ranka zai yi matuƙar ɓaci. Ko dan kana ganin na zira maka idanu ina kallon ka, shi yasa kullum kake ƙoƙarin zubar min da mutunci. Pape ya ce, Daddy cikin shagwaba, ni fa ban nemi doguwar magana ba, kawai ka san abin yi. In kuma ka matsa wallahi sai kun ji dama ba ku so mu ambatan yadda zan yi rayuwa da wannan yarinyar ba. Daddy ya ce, idan na ƙi maka abin da kake so, ko zagi na za ka yi tun da ka girma? No, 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 Daddy, ni fa gaskiya ce kawai fa. I can't marry that pleasure ato. Tun da ka girma har ka iya sa in sa da ni, zan gani. Ni da kai wa ya haifi wani? Kuma ka buɗe kunnenka da kyau ka ji, wallahi ka ji na rantse, aure babu fashi. Sa'ar ka ɗaya Fauziya yarinya ce har yanzu, da a cikin satin nan za a ɗaura auren. In ya so idan aka kawo ta sai ka rataye ta. Kuma ko da bayan raina ban yafe maka ba, muddin baka auri Fauziya ba. Sha sha sha. Yana faɗi ya juya ya fita ransa a ɓace. Daddy yana fita Fafa ya kira Momsi a waya. Tana ɗagawa ya fashe da kuka. Momsi hankalinta ya tashi matuƙa. Fafa, lafiya, menene ya faru? Da ƙyar ya yi shiru ya faɗa mata yadda suka yi da Daddy. Ita kuwa Momsi rarrashinsa ta yi. Ta ce, ka yi haƙuri, ba gobe za ku dawo ba? Ya ce, eh, ka je ka ba wa Daddy haƙuri. In ya so idan ka dawo na san abin yi, tunda ba ka so ai ba a dole. Fafa ya numfasa, yawwa Momsi, please help me out. Kada ka damu my son, amma fa ka je ka ba sa haƙuri. Gaskiya Momsi ba wani haƙurin da zan basa, kawai rabu da shi. Ganin zai mata rikici gami da shagwabarsa, shikenan son, sai kun dawo din. Washe garin dawowarsu Momsi ta samu Daddy akan maganar Fauziya. Nan ya yi mata fata-fata, abin babu daɗin ji. Kuma ina gargaɗinki, kada in ƙara jin bakinki a cikin maganar nan, tunda goyon bayan ɗanki kike yi. Watannin Fafa 3 da dawowa, Daddy ya ce to Fafa ya shirya, next week zai fara fita office. Ransa dai bai so ba, haka ya amince. Biyu da fara fita aiki, amma har an san shi a asibitin don ƙwarewarsa akan aikinsa, domin dukkan wata larura in dai ta shafi harkar ƙashi da ikon Allah ba ta gagararsa. Haka ya sa kowa ambaton Dr. Al'amin, Dr. Al'amin. Sai dai muskilanci ya sa bai kula kowa ba. Kilina kuwa ba sa barin ya kama su da laifi, domin yanzu zai ci mutuncin mutum. Yin hakan ba ƙaramin aikinsa ba ne. A haka ma sai ya ga dama yake fita aikin. A cewarsa bai son stress, ma'ana bai son damuwa. Daddy ya zuba masa idanu, domin a tsakaninsu addu'ar shirya kurum yake buƙata.
Haka rayuwa take tafiya, inda kullum al'amarin Fafa ƙaruwa yake. Tun su Mamsi suna damuwa har sun dawo yi masa addu'a kawai. A fannin aikinsa da ƙyar Daddy ya shawo kansa, ya amince yana fita kullum. Gashi teaching hospital ma sun neme shi ya zo ya musu aiki. Ya ce wa Daddy shi ba zai iya aiki mai yawa ba. Daddy ya ce masa ai hakan ba laifi ba ne, in kuma ba zai yiwu ba shi ya sani. Ganin ran Daddy ya ɓaci ya sa ya amince. Kafin wani lokaci kamar wasa sunan Dr. Al'amin ya bazu, sannan hanyar shigar kuɗi ya ƙarun masa, sai iskancinsa ya fi na da. Wani gida flat mai kyau sosai ya saya a Sokoto Road, wanda ko su Daddy ba su san ya saya ba. In ya taso daga wajen aiki can yake wucewa yake sheƙe shagalinsa. Amma duk abin da zai yi da mace sai dai ya romancing ɗinta ya bar ta, don ba ƙaramin ƙyanƙyami yake ji ba. So da dama TJ kan ce masa, anya kuwa Al'amin kana lafiya? Ya ce, me ka gani? Haba abokina, duk irin lokacin da kake ɓatawa da mace amma baka iya. Dariya kawai yayi, ya ce, kawai ban san ƙazanta da jagwalgwali. TJ ya jinjina ma abokinsa ya ce, tab, wallahi ni kam sai na ci kuɗi na tsaf. Fafa ya ce, kada fa wata rana ka ci wahala. TJ ya ce, ni mahaukaci ne da zan yi babu condom? Fafa ya ce, ka bi dai a hankali. Yanzu gida ma bai komawa sai 12, wani time har ƙarfe 1. Idan ya dawo da wuri irin 11 ne. Yanzu hankalinsa a kwance yake. Ganin lokaci yana tafiya, bai kuma jin Daddy ya sake maganar waccan budurwar ƙauye ba, inda shi kuma har yau bai ga waccan da ta burge a matsayin matar aure ba. Bayan wasu shekaru, 'Yan makarantar sakandare ne sun taso a makaranta misalin 12 na yamma. Wata kyakkyawar yarinya 'yar matashiyar budurwa wadda shekarunta ba zai fice 15 ba. Tana da dogon fuska mai ɗauke da daradaran idanuwa, ga dogon hanci haɗi da kyawun baki. Gashi kuma Allah ya mata yalwar gashin gira, fara ce tas, wanda idan ka ganta zaka fahimci babu algus a farinta. Fauziya Usman daga bayanta wata ta kwala mata kira, juyawa ta yi ba tare da amsawa ba. Ganin mai kiranta ta sa ta gyara tsayuwarta don jiran isowarta. Tana isowa ta ce, "Ashe kin fito, ina ta duba ki ban ganki ba, sai Aisha Salman ta ce mai kin tafi." Fauziya ta ce, "Wallahi sauri nake, yau suna za mu je da mama." "Kai Fauziya, baki girma da bikin suna ba kuma?" Tsaki ta yi gami da juya manyan idanuwanta a masifance ta ce, "Eh ɗin, ni kina ɓata min lokaci, menene yasa kika tsaida ni?" Sanin halin Fauziya na faɗa yasa ta ce, "Haba ƙawata, ba nufi na ki yi fushi ba, amma Allah ya baki haƙuri. Dama notes ɗin basic science nake so ki ara min." "Tabɗi jam, kina ji fa abin da Uncle Bala ya faɗa ɗazu, kada kowa yi wasa da note ɗinsa. Saura mana term guda ɗaya, daga wannan mu fara GSSCE, kuma duk sai an tambaye mu abin da aka mana tun daga first time." Ta marerece murya ta yi, "Haba ƙawata, gobe fa zan dawo miki da shi." "To, in dai kin yi alkawari shikenan, bari na baki." "Yauwa, na gode." Buɗe jakarta ta yi ta lalubo mata, gashi ta miƙa mata. "Saura kuma ki bari ƙannanki su shafa min miya, uwar masifa," ta faɗa a ranta. Amma a fili sai ta ce, "Haba dai, yadda kika bani haka zan dawo miki da shi." Sallama suka yi, kowa ya wuce. Tana shan kwana jin hom ɗin mota a bayanta. Juyawa ta yi, ganin wadda ke cikin motar ya sa ta yi murmushi da ƙawata fuskanta. Fakin yayi ya fito, dogon saurayi, chocolate color, kyakkyawa da shi. Da murmushi ya ƙaraso wajenta. "Shine kika tafi abinki ko beauty na?" Abin da ya faɗa kenan. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi. "Ka yi haƙuri Uncle Yasir, sauri nake, kada mama ta tafi ta bar ni." "Yar mama kenan, kin fa girma yanzu kam. Ki bar mama take zuwa unguwa ita kaɗai mana." Shagwaba a fuska ta yi. "Bikin suna fa za mu je a can Gongola." "To shikenan, kada na tsai da ki, amma amshi wannan, na gaji da rashin jin muryarki ko yaushe." Duban tsaleliyar wayar da ya miko mata ta yi shiru, ba ta amsa ba. "Amshi mana beauty," ya ce da ita. "Gaskiya ina tsoron mama sai mun faɗa." "Haba my Fauzi, please ki amsa, kin ji? In ya so kada ki bari mama ta gani." Amsa ta yi ta ce, "Na gode." "A'a, ni ne da godiya, a huta gajiya ko baby na, a huta gajiya ko baby na, sai na kira ki." Juyawa ya koma mota, wanda ya san ko da ya yi mata tayin zai mai da ita gida, ba yadda ma za ta yi ba. "Wane ne Yasir?" "Yasir Muktar shine ainihin sunana, asali na haifaffen garin Gombe ne, shine ɗan fari a gidansu. Iyayensa suna zaune a unguwar Buba Shango, kuma ba laifi suna da hali. Bautar ƙasa ya kai shi Dambam, inda aka tura shi makarantar su Fauziya, shine malamin su na mathematics. Tun lokacin da ya ga Fauziya ya ji yana tsananin santa, kuma da aure yake santa. Da ƙyar ya shawo kan Fauziya har ta karɓi tayin soyayyarsa, inda yanzu suke tsananin son junansu, kuma Fauziya ta amince masa da zarar sun gama GSSCE da shi ma daidai da gama sabis ɗinsa zai turo magabatansa maganar aure. In ya so ta ci gaba a gidansa, dan ji yake ba zai iya haƙura ba har sai ta ƙare sakandare ba. Wannan kenan. Tana shigowa gida sallama ta yi, tana mai cire hijabin wuyanta. Daga cikin ɗaki mama ta amsa mata. Wurgar da hijab da ɗan kwalinta ta yi a tsakar ɗaki. Jaka ma wurgi ta da ita, sannan ta yi sufa kan gado tana cewa, "Wash Allah na." Mama ta miƙe tana tsintar kayan da ta watsar tana faɗa, "Ai fa kin dawo kenan, komai haka zaki watsar mun kamar haka kika ga nake yi." "Aba mama, zafi fa na ɗebo, wallahi na gaji." "Ba wani nan, dama haka kike kullum. Ai ko a ruwan sama kika dawo haka zaki jefar da kayanki." "To mama, na bari shikenan, ai kam da ya fi miki. In kuma haka zaki yi a ɗakin mijinki to kina da aiki ja." Wurwurga kafafu ta fara. "Haba mama, ni kuma nawa nake, kullum ki ce gidan mijina. Sai ki yi kuma." Mama ta ce tana fita waje. Inda ta barta haka ta same ta a kwance. "To ki tashi ki ci abinci, gashi nan, ki shirya mu tafi, in kuma ba za ki je ba to kada ki bata min lokaci." Tashi ta yi zaune ta buɗe flat ɗin Lafiyar shinkafa da miya da makaroni, yaji, naman rago. Nan ta fara ci a hankali kwance, dan mama ba dai iya girki ba. Nan da nan ta ci ta shirya suka tafi gidan suna. Dab da magariba suka dawo, ba su jima ba Abba ya dawo. Bayan sallar isha suka haɗu suka ci abincin dare a tare kamar yadda suka saba ko da yaushe. Fauziya ta miƙe ta yi musu sai da safe, ta wuce ɗakinta. Sai da ta kulle ƙofar ta yi addu'an kwanciya, sannan ta jawo wayar da Yasir ya bata. Nan ta kunna, aiko bata tafi minti 2 ba sai call ya shigo. "Assalamu alaikum," ta faɗa lokacin da ta ɗaga wayar. Limshe idanunsa ya yi ya ce, "Wa alaikum salam beauty na, ka yi ni lafiya?" "Lafiya lau my beauty na." Ta ce, "Ni ma haka lafiya lau." "That good, da yaushe kuka dawo?" "Tun kafin sallan magariba." "Ayya, ina ta trying wayanki bai shiga ba sai yanzu. Yanzu na kunna, da fatan Habibi bai yi fushi ba." "Haba dai, wane ni? Ni fa yanzu burina bai wuce a ce kun yi wannan jarabawa taku ta GSSCE ba. Ya so dad sai su magana auren mu ko dan na samu nutsuwa." "Kai Uncle Yasir yan katse ta yi, ni fa ban san uncle ɗin nan gaskiya." Dariya ta yi, "To Habibi, naji, baran sake ba. Yauwa, ko kefa?" Nan suka sha hirarsu sosai na masoya, daga bisani suka yi sallama akan sai sun haɗu gobe asko. Rayuwa tana tafiya ma Fauziya da Yasir yadda suke so. Ana haka suka fara exam na second term, kuma idan an yi hutu Yasir zai tafi Gombe shi ma. Ranar da suka gama exam, a ranar Yasir ya tafi, amma da ƙyar suka rabu da Fauziya. Ta sha kuka kam, shi ma ba ƙaramin daure zuciyarsa ya yi ba. Bayan tafiyan Yasir, Fauziya ta yi kewarsa shi ma haka, amma sauƙin suna waya. Ana gobe hutunsu Yasir ya dawo, yana Allah Allah gari ya waye domin ya ga abar ƙaunarsa. Haka Fauziya ita ma ɗokin wayewar gari take, dan yanzu ta tabbatar Yasir ya zama wani ɓangare na rayuwarsa wanda ba ta jin akwai abin da zai iya raba su. To fa lallai akwai cakwakiya. Dadi ne zaune da Abba wanda ya kawo masa ziyara, suna harabar gidan Dadi sai hira suke kasancewar Saturday ne. Fafa ne ya fito cikin shiga ta alfarma kamar ko da yaushe. Riga ce navy blue da ash trouser, ya sha wasu Bufalino shoes. Gashin kansa sai kyalli yake, alamun ya sha gyara kuma an kashe kuɗi. Ƙarasowa ya wajensu da fara'a, ya gaida Abba, Abba ya amsa cikin sakin fuska. Miƙewa ya yi, "Dadi, bari in je wajen TJ." "To sai ka dawo," ya ce da shi. Wajen motarsa ya nufa wanda ta sha wanki, sai kyalli take yi. Mai gadi na ganin haka da sauri ya buɗe ƙofa gudun yin laifi. Sai da ya fice Abba ya dubi Dadi ya ce, "Alhaji, ina ga lokaci yayi da za mu yi waɗannan yaran aure. Ba dan mamana ba, saboda Al'amin ba zai yi muna kallon sa har su fice munzalin aure ba gaskiya, saboda wani dalili na daban." Dadi ya shiru yana sauraron sa, sai da ya ƙare sannan Dadi ya ja dogon numfashi ya ce, "Gaskiya ne Alhaji, amma tun bayo ba nake son mi maganar nan, sai dai ban san ta inda zan somo ba. Na yi shiru ne dan na ga Fauziya ma yanzu take kan karatunta." Abba ya ce, "Ai karatu ba zai hana aure ba. Yanzu nan da watanni 3 masu zuwa za su zan jarabawa ta GSSCE. Ai ya isa haka a gidana, sai kuma ta ci gaba a gidan mijinta. Ko Al'amin ya ce ba zai aminta ta ci gaba ba, to ba laifi, matarsa ce. Ballantana shi ma ai ya san daɗin karatun." Dadi cikin damuwa ya ce, "Ai ko da idan hakan ya faru da na fi kowa farin ciki, sai dai hakan ba zai yiwu ba." Abba ya ce, "Ba zai yiwu ba kuma?" Yana kallon Dadi don ya masa ƙarin bayani. Dadi ya ce, "Ƙwarai, saboda Fauziya ba ta dace da miji irin Fafa ba. Aurensu ba wani abu zai jawo mata ba sai tauye mata rayuwa da zai yi. Tana yarinya ƙarama." Cikin rashin fahimta Abba ya ce, "Ka fahimtar da ni Alhaji." Dadi ya ce, "Al'amin ya canza daga Al'amin ɗin da ka sani. Al'amin ya ɗauko wasu halaye na daban ya mai da su abokan rayuwarsa." Nan ya zayyane wa Abba halin Fafa tas, sannan ya ce, "Kaga fitan nan da ya yi yanzu, to shi da ya dawo sai 12 zuwa ƙarfe 1 dare. Shi yasa na ce maka san Fauziya bata dace da shi ba, sai dai ya je can ya nemo abokiyar shashancinsa ya aura." Abba kuwa zuffa ke tsatsabo masa ta ko'ina. Nisa wai sannan ya ce, "Tabbas wannan al'amari ne babba kuma abin dubawa. Amma wannan ba zai hana komai ba, Fauziya matar Al'aminci. Mu yi fatan Allah Ubangiji ya sa sanadin auren ya zama shiryarsa, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya shirye shi." Wani daɗi Dadi ya ji Rungume amininsa ya yi ya ce, "Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci." Abba ya ce, "Da Fauziya da Al'amin duk ɗaya ne suke a wajena. Kamar yadda ba zan kyamaci Fauziya ba, haka ba zan taɓa kyamatar Al'amin ba." Dadi ya ce, "Babu abin da zan ce maka, ka gama min komai a rayuwa." Abba ya ce, "Ba komai, ina ga kawai nan da watanni 4 masu zuwa sai a yi bikin, ko kuwa?" Dadi ya ce, "Duk yadda ka tsara hakan za a yi, Allah ya kai mu ya kuma nuna mana." Abba ya amsa da amin. In ya so sai ya zo su fahimci juna kafin lokacin biki. Dadi ya ce, "Insha Allahu next week zai zo. Allah ya sa Fauziya ta amince." Abba ya ce, "Ai Fauziya ba za ta ɗan uwanta ba, saboda ba ta da wani saurayi da yake zuwa gurinta, domin na hana babu wani wanda ke zuwa wajenta. Fatanmu Allah ya sa su daidaita kansu." Washe gari da safe Abba ya koma. Bayan tafiyar Abba, Dadi ya samu Mamsi ya yi mata bayanin yadda suka yi da Abba. Mamsi ta ji farin ciki sosai, nan ta ji wani sabon son Fauziya har cikin zuciyarta. Abba da Mama suna zaune bayan su tattauna maganar biki, sai dai sam bai faɗa mata halayen Fafa ba. Mama ta yi na'am da hukuncin da suka yanke. Abba ya ce ta kira masa Fauziya. Tare suka shigo ɗakin Abba. Durƙusawa ta yi, "Ga ni Abba." "Zauna da kyau mamana." Gyara zama ta yi. "Fatima," Abba ya kira sunanta. Dam zuciyarta ta buga, domin Abba bai taɓa kiran sunanta ba direct haka sai yau. "Na'am," ta amsa a sanyaye. "Abin da ya sa na kira ki, mun yanke shawarar haɗa ki aure da ɗan uwanki Al'amin, ɗan gidan baffanki na Bauchi." Da sauri ta ɗago kanta domin jin magana, ta ji kamar a mafarki. "Sannan ba shawarar ki nake nema ba, umarni na baki. Ina fata za ki amince masa don ki taya ni cika alkawarin da na ɗauka shekara da shekaru. Kuma ina fatan yau kin fahimci dalilin da yasa na hane ki tsayawa da samari, saboda gudun faɗawa soyayyar wani bayan akwai mijin da muka tanada miki." Daga kai kawai ta iya yi, dan in ta ce za ta yi magana to tabbas kuka ne zai zubo mata. Abba ya ce, "Allah ya miki albarka, tashi ki je." Tana fitowa da gudu ta nufi ɗakin ta, tana shiga ta fashe da wani irin kuka mai cin zuciya, dan ba ta taɓa tunanin haka zai kasance a rayuwarta ba. Fatanta Allahu ya sa mafarki take, ko za ta farka ta ga hakan bai faru ba. Ranar Friday da daddare, Dadi da Mumsi da Fafa suna zaune a falon Dadi. Fafa ya ce, "Dadi, gani." Dadi ya gyara zama da kyau, sannan ya dubi Fafa fuska da walwala. "Al'amin, ina so ka buɗe kunnenka da kyau, maka saurari abin da zan faɗa maka. Umarni ne, ba wai shawara ba. Da fatan kana jina." Fafa ya yi shiru ya ce, "Eh, ina ji." Dadi ya ce, "Good, so abin da nake so da kai, gobe idan Allah ya kai mu ka je Damban gidan baffanku Usman, ka samu yarsa Fauziya ku daidaita, dan auren ku nan da watanni 4 masu zuwa ne. Da fatan ka fahimci magana ta, kuma ban san musu ko wani excuse, dan aure babu fashi." Fafa da ke zaune sai da ya miƙe, dan jin maganar ya yi kama da saukar guduma a tsakar kansa. Idanunsa nan take suka haɗa suka yi jajur. "No, no, no, Daddy." Shine abin da yake faɗa yana girgiza kansa. Daddy ya ce, "Ai na gama magana, kuma za mu ɓata da kai matuƙar ka tsallake magana ta, that's all." Juyawa yana kallon Momsi ko za ta sa baki, amma sai ya ji ta ce, "Ga wannan ka kai ma Fauziya, kuma ko da wasa kada ka ce ni na bata, ka bata a matsayin tsarabarka." Karɓa ya yi ya fice kawai. Ɗakinsa ya wuce, kansa kawai ya dafe dan ya rasa mafita. Washe gari ba wanda ya yi ma sallama, ya wuce abinsa dan duk haushinsu yake ji. Bayan azahar ya isa, sai da ya huta kafin ya sake wanka. Shiryawa ya cikin farar shirt mai layin baki da black jeans. Baƙaƙen bufalinos ya saka a ƙafarsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane akwai naira a hannunsa. Wayoyinsa ya ɗauka ya fice dan ƙarerriyar motarsa ya shiga ita ma, sannan ya nufi gidan Abba. Fauziya ta fito daga wanka kenan tana kwalliya don za ta je gidansu Amina Ibrahim ƙawarta. Sai ta ji mama tana gaisawa da mutum. Daga yanayin maganar ta fahimci baƙon da Abba ya je ce zai zo ne. Dogon tsaki ta yi, "Yanzu duk saurina ya tashi a banza kenan. Na so na fice kafin ya zo," ta faɗa a fili. Mama ce ta shigo ta ce, "Fauziya, ga Al'amin ya zo yana waje, sai ki buɗe masa falon abbanki." Na ji shikenan abin da ta ce. Ta kai minti 15 kafin ta fito. Nan ma sai da mama ta.
Ta sake mata magana. Fafa ya gama ƙuluwa, kamar shi a ce wata banza har ta ajiye shi. Duba time ya yi, nan da minti 5 don bata fito ba zai yi tafiyarsa. Sai ga ta nan ta fito, fuskanta fayau ba kwalliya, tana sanye da atamfa, riga da zani da farar hijab. Wani wawan tsaki ya ja, don gaba ɗaya haushi ta bashi, jikirjinta kamar na sauro, to ma ya ci me da ita. Ganin ya yi shiru ya sa ta zargi kallonta yake ta cikin gilas ɗin idonsa, ta kau da kanta. "Ina yini?" ta ce da shi. "Ƙalau, 'yar ƙauye." Zaro idanu ta yi. Ya ce, "Me kike zaro idanu? Ƙarya ne? Dube ki, wai ke budurwar ƙauye ko? To ki sani, na farko ban san raini, dan na san halinki ne. Sannan wannan auren haɗin iyayenmu ne, kada ki yi tunanin ina son ki ko zan so ki. So ki tsaya a matsayinki. Kada na kuma zuwa ki ɓata min lokaci." Yana faɗin haka ya buɗe mota, wani bag mai kyau ya miƙo mata, "Gashi," in ji Momsi. Bata riƙe ba ya sake, jakar ta faɗi ƙasa. Ko kulawa bai yi ba ya wuce ya shiga mota ya tafiyarsa. Fauziya kuwa rasa ma me za ta yi ta yi. Lalle wannan na bar shi abin da zai mun ko kare ba zai ci ba. Na amma zan gwada masa na fi shi kin wannan auren. Sunkuyawa ta yi ta ɗauki jakar ta yi cikin gida, ta yi cikin gida da tunani kala biyu a ranta. To ina jiran ra'ayoyinku. Shin Fauziya da Al'amin ta dace ko kuma da Yasir? Idan na ga comment da yawa to za a ƙara sambaɗowa.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.